الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallaci Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 8 ga watan Rajab, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 20 ga watan 1 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran, wanda wannan shine zai zama majalisi na 112 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 339 daga farkon Fatiha. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 145, faɗin Allah ta'ala: wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
Allah ta'ala ya ce: wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala wa man yurid thawaba ad-dunya nu'tihi minha wa man yurid thawaba al-akhirati nu'tihi minha wa sanajzi shakirin. Wannan ayar mun dan fara karatunta a darasin da ya gabata, inda muka ambato cewa ayar tana nuni, tana ishara zuwa ga cewa ajalillikan bayi a hannun Allah suke, a hannun Allah suke shi kaɗai ɗinsa. Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya sanya wa kowace rai ajalinta, ya ƙayyade mata lokaci iyakantacce wanda ba za a jinkirta mata ba kuma ba za a ƙara mata ba akan wannan lokaci. To idan ya kasance cikon taubihin da ya gabata ne, sai ya zama inkari ne ake musu akan zaton da suka yi cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an yaɗa jita-jita cewa an kashe manzon Allah, wasu daga ciki har suka yadda da haka. To kamar ana yi musu inkari ne akan wannan, ya za ku yadda hankalinku ya gushe daga abin da Allah ta'ala ya faɗa cewa zai ba wa manzansa kariya daga makiya, makiyansa ba wanda ya isa ya taɓa shi ko ya cutar da shi sai ya gama isar da saƙon ubangijinsa. To ya za ku yadda cewa an kashe manzon Allah ba tare da ya isar da saƙonsa ba, ba tare da an zo muku da wata alama ko ishara ko nassin da yake nuna risala ta cika ba? Sai zama kamar ana musu inkari ne akan wannan, domin a lokacin da risala ta cika sai da Allah ya aiko dalilai cewa risala ta cika, aka aiko ayar da take nuna addinin ku ya cika. Allah ya ce a yau na cikan ka muku addinin ku. Don haka sayar abin nan sayar na Umar lokacin da yake tare da sahabbai a majalisinsa, sai yake tambayar su: me za ku ce game da Suratul Nasr? Me za ku ce game da Suratul Nasr, idza jaa nasrullah? Sai kowanne ya faɗi abin da ya fahimta. Abdullahi dan Abbas sai yake cewa to ni abin da nake fahimta daga wannan sura tana nuna ajalin manzon Allah ya karato ne, tunda an riga an tabbatar da cewa wato idan nasara ta zo kaga mutane suna shiga addinin Allah jama'a jama'a, to kai ta tasbihi, ka karkare rayuwanka da tasbihi. Kaga ayar tana nuna ajalin manzon Allah ya karatu. Wannan ya nuna cewa a lokacin da risala ta cika to Allah ya aiko alamomi wanda suke tabbatar da haka. Lokacin da ayar da Allah ta'ala ya ishara, ban san ka ja ta alarama, dogo aya ce da Allah subhanahu wata'ala ya yi ishara zuwa ga cewa yau na cika muku addinin ku. Sayyidina Abubakar sai ta kuka.
Mutane na murna, shi yana kuka. Tambaye shi me yasa yake kuka, yake cewa ya san cewa duk abin da aka ce ya cika, to daga nan zai fara raguwa. Li kulli shay'in idza ma tamma nuqsanu fala tugharra bi tibil aishi insanu, kamar da wani mai hikima yake cewa duk abin da ya cika to zai ta dawowa baya. Kuma alama ce da take nuna ajalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karatu. To ba tare da wa'annan alamomin sun bayyana ba da suke nuna cikar risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya za ku gamsu cewa an kashe shi bayan an yada jita-jita? Kamar ana cewa bai kamata ku ma yadda da wannan maganan ba, tunda Allah ya alkawarin zai tsare shi ya kare shi daga mutane, ba wanda ya sai cutar da shi sai ya gama isar da risalansa. Idan kuma ya kasance wani sabon inkari ne, sai ya zama nafsin ɗin dai ta zo ne don ta nuna kowace rai, sai zama wani sabon inkari ne ga waɗanda suka firgita suka tsorata bayan an yaɗa jita-jitan cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai zama kamar a nan ana ce musu baya dacewa a gare ku ku ji tsoron maƙiya, baya dacewa gare ku ku ji tsoron mutuwa, alhali kun riga kun san cewa kowace rai Allah ya ƙayyade mata ajalinta. Lokacin da aka ce an kashe manzon Allah, wasu suka ɗimauce, suka kiɗime, suka tsorata, suka karaya, wasu ma suka yi ta gudu suna hawa dutse don su gujewa, don su guje da ransu, don su gudu da ransu. To sai ake nuna musu cewa yin hakan bai dace ba ga wanda yake fuskantar maƙiyi, ya ba wa maƙiyi baya, ya zama yana guje masa, domin mutuwa tana da ajali. Idan ajalinta ya zo ba za ka iya guje mata ba. To sai zama kamar ana yi musu wani sabon inkari ne. Shi mumini an umurce shi da ya kiyaye rayuwarsa, an umurce shi ya kiyaye rayuwarsa, kada ya jefa ta cikin hallaka, kada ya jefa ta cikin haɗari. Amma banda idan ana ɗaukaka kalmar Allah. Idan ana ɗaukaka kalmar Allah, to a nan rayuwa bayar da ita ake yi, sadaukar da ita ake yi, sayar da ita ake yi ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Ana sayar wa Ubangiji rayuwar ne, shi kuma Allah ya saya, ya bayar da tukuicin wannan rayuwar wanda shine aljanna. Daka a lokacin jihadi ba ja baya, ba gudu, ba ja da baya. Kenan sai ake tunatar da su zuwa ga haƙiƙanin lamari cewa kowace rai tana da ajalinta. Kenan bai kamata maƙiyi wanda yake tinka, wato musulmi mumini wanda yake tunkarar maƙiyi ya ji tsoron mutuwa ba. Sai zama kamar ana zaburar da su ne game da wannan, su koma zuwa ga haƙiƙani cewa kowace rai tana da ajalinta. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Ma'ana abu ne korarre, abu ne hananne, makurar hani ga wata rai ta mutu ba tare da ajalinta ya cika ba. Duk yanda mutane suka yi yunƙurin su kashe wani, su raba shi da rayuwarsa, su kawo ƙarshen ajalinsa ba tare da izinin Allah ba, ba za su iya yin wannan ba. Lafazin makana idan ya zo a ƙur'ani yakan zo abin nan, yakan zo lil mumtani, fa innaha lil mumtani, takan zo domin wato saboda abin da yake hananne. In aka ce ma kana, ma'ana abu ne da ba zai yiwu ba, abu ne da ba zai kasance ba. Haka in kaga lafazin ma kana ya zo a ƙur'ani, to yakan zo ne lil mumtana'i, ga abin da yake hananne, abin da yake Allah subhanahu wataala ya hana shi ba zai yiwu ba. Ko ya zama mumtani ne shar'an, ko ya zama mumtani kaunan, abu ne da yake hananne a shari'a ko abin da yake hananne kaunan ta fuskan kaddara. To a nan da Allah ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah, ai ma kana qadaran li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Baya yiwuwa bisa ga abin da Allah ya kaddara wata rai ta mutu sai da izinin Allah. Ba wata rai da za ta mutu sai tare da izinin Allah. Faɗin Allah ta'ala nafsin na kira je fi siyaƙin nafi, fata ummu kulla nafsin, tana game kowace rai, kowace rai, rai ce ta ɗan adam ko rai ce ta abin da ba ɗan adam ba, ba zai yiwu a gare ta ba ta mutu sai da izinin Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce an ta muta. Almautu a nan shine mufaraqatul hayat. Mutuwa ana nufin rabuwar rai da gangar jiki, wanda wannan yana faruwa ta hanyar rabewar ruhi daga gangar jikin mutum. Ruhin mutum Ya rabu da gangar jikinsa, kuma ya zama rabuwa ce cikakkiya, infisalan tamman, ya zama rabuwa wadda take cikakkiya. Domin shi ruhi yakan sadu da jikin ɗan adam saduwa cikakkiya, amma wajen rabewa yakan rabe da jikinsa rabiya, wato rabewa tauyayya. Wani lokacin kuma yakan rabe da gangar jikinsa rabewa wadda take cikakkiya. A wajen saduwar ruhi da rai, ruhin ɗan adam yakan sadu, wato saduwar ruhi da gangar jiki, ran ɗan adam yakan sadu da gangar jikinsa saduwa cikakkiya, amma wajen rabuwa yana rabuwa rabuwa nau'i guda biyu. Wani lokacin ya rabu da gangar jikinsa rabuwa tauyayya, wani lokacin kuma ya rabu da gangar jikinsa rabuwa wadda take cikakkiya. Idan mutum yana bacci, to a nan ransa yakan rabu da gangar jikinsa, amma rabuwa wadda take tauyayya. Amma idan mutum ya mutu, aka ce wane ya mutu, to a nan ruhinsa ya rabu da gangar jikinsa ne rabuwa wacce take cikakkiya. Amma tare da hakan za a dawo masa da wannan ruhi nasa a cikin kabarinsa. Idan aka kai shi kabari aka binne shi, to za a dawo masa da ruhinsa, amma dawowa ce wadda ba irin ta duniya ba, ba irin dawowar da za a wato ba irin wato haɗuwar ruhi da gangar jiki irin wannan da muke ta rayuwar duniya ba. Wata haɗuwa ce ita kuma ta musamman wanda Allah ya bar wa kansa sanin yanda abun yake. Domin rayuwar barzakh tana bambanta da rayuwar duniya. Shi ɗan adam a kabarinsa, idan ya shiga kabarinsa aka binne shi, ana dawo masa da ruhinsa, kamar da manzon Allah ya tabbatar mana. A zaunar da shi, a yi magana da shi, mala'iku su fuskance shi da magana, sannan shi ma ya yi magana, sannan in an yi magana ya fahimci abin da ake nufi ya ba da amsa. Suna magana su tambaye shi ya ba da amsa. Amma wata rayuwa ce ba irin wannan ta duniya da muke ciki ba. Domin idan ka ce rayuwa ce irin wannan ta duniya, to ai kuma zai mutu nan take. Domin da za a ɗauki mutumin da yake da rai a sahi cikin kabari a binne shi da ransa, me zai faru? Mutuwa zai, saboda an sa shi an rufe, ba inda iska yake shiga, kaga ba zai ɗauki lokaci ba zai mutu. Ashe inda irin wannan rayuwar ce ta duniya, ba zai ba a ce a tashe shi kuma cikin kabarin ya tashi ya yi magana, a bashi tambayoyi ya ba da amsa kuma da ransa. Inda irin rayuwar duniya ce, nan take zai mutu, saboda kabari ne da an rufe ko ina, an kawo ƙasa an tila masa, to kaga dandanan lumfashinsa zai fita, saboda an kawo ƙasa an rufe shi ta ko ina. Wataƙila ma ya zama nitsewa ne a cikin ruwa, a cikin ruwa ne ya nitse, yana can gawar tana cikin ruwa, ko mala'ikun za su yi masa tambaya, ya zai a cikin ruwa ya yi irin rayuwa da muke yi? Idan kana cikin ruwa a nitse, ka nitse a cikin ruwa, ai ba za ka iya yin irin wannan rayuwar da muke yi a cikin ruwa. In an dawo masa da ransa a cikin ruwan, kaga ba zai iya rayuwa ba, zai nan take zai mutu. Tunda in aka jefa mutum a cikin ruwa da ransa, cikin ya daɗe minti 3 zuwa minti 5 ya rasa ransa. To kaga ya nuna ba irin wannan rayuwar bace ba. Wani ma ƙonewa zai yi a cikin wuta, ƙonewa zai ya ƙone ya babbake, kuma mala'iku za su yi masa tambaya a barzakh, za su yi masa tambaya. To wannan dai yana nuna cewa wata rayuwa ce ta musamman, wata rayuwa ce ta musamman wadda ba irin wannan da muke ciki ba. To Allah ta'ala da ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah, ba yiwa ga wata rai ta mutu face da izinin Allah. Izinin Allah a nan muka ce ana nufin al-iznul kauni, ana nufin izini wanda yake alkauni, izini wanda Allah yake yin sa wato bisa kaddarawa, al-iznul kauni. Domin izini mun sha faɗa cewa iri biyu ne, akwai izinin kauni, akwai izinin shar'i, akwai izini na shari'a. Al-iznul shar'i shine abin da shari'a ta hukunta, ta bayar da izininsa, wannan shi ake cewa al-iznul shar'i. Abin da shari'a ta yi izini ta ce a yi, wannan shi ake cewa izini shar'antacce. To shi wannan izinin yana ƙarƙashin mashi'ar Allah ne, ta iya ya abku, ta iya ba zai abku ba. Abinda Allah ya izini a shari'ance, ta iya a aiwatar da shi, ta iya kuma bayan su ki aiwatar da shi.
Wannan izini na shari'a kenan. Misali da Allah ta'ala ya ce am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah, ko kuma suna da wasu abokanan tarayya da ni ne wanda suka shar'anta musu wani abu na addini wanda Allah bai yi izini da shi ba. Nan kaga al-iznu shar'i Allah yake nufi, ba izini ba ne kauni. Yana nufin ko suna da wasu alloli ne ba ni ba wanda suke shar'anta musu wani abu na addini wanda ba Allah ya yi izini. Ana zargin waɗanda suke kirkiran bid'o'i a cikin addini, su ayan take zargi, wanda suke shar'anta musu wani abu a cikin addini wanda Allah bai ba da izininsa ba a shar'ance. Kaga wannan izini ne shar'i, domin Allah subhanahu wataala ya yi izini kaunan, ya yi musu izini kaunan, shi ya ma suka aikata. Inda bai musu izini kaunan ba, ba za su aikata ba, amma bai musu izini ba shar'an. Haka faɗin Allah ta'ala, qul Allahu azina lakum am ala Allahi taftarun. Ka tambaye su ka ce shin Allah ne muku izini ko kuma kuna kirkira wa Allah ƙarya ne? Suratu Yunus aya ta 59. Kaga Allah ne musu izini kaunan, amma ba shi musu izini ba shar'an. Kenan wannan izini ne shar'i Allah yake zargin su akai ana. Allah bai ba su izini ba a shari'ance su aikata abin da suka aikata, wato wanda ake zargin su akai. Amma a misalin irin wannan ayar da Allah ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah, wannan izinin ne kauni, ma'ana baya yiwuwa ga wata rai ta mutu sai da izinin Allah, sai idan Allah ya yi izini ta mutu kaunan sannan ta mutu. Allah ya ce illa bi iznillahi ay bi qada'ihi wa qadrihi, sai da hukuntawar Ubangiji da kaddarawansa. Ya ce kitaban mu'ajjala. Kitaban a nan masdar ne mu'akkad, ko kuma masdar ne mu'akkidun lil jumlati allati qablahu, masdar ne da ya zo yana ƙarfafa jumlar da ta gabace shi. Ma'ana annal mauta maktubun kitaban mu'ajjala, ita mutuwa a bace rubutacciya, rubutu wanda yake an kayyade masa lokaci, ai muhaddadan bi haddin ma'lum, wanda aka iyakance shi da wani iyaka sananne, wanda baya tsallake wannan iyakar kuma baya kasa kai wannan iyakar. Wannan littafi da Allah ya ambata a nan ya ce kitaban mu'ajjala, ana rubuta shi a wasu littattafai daban-daban. Na farko ana rubuta shi a daren Lailatul Qadri a wani littafi. A daren Lailatul Qadr ana rubuta wannan ajalin, cewa lokaci kaza wane zai mutu a wannan shekarar, cewa wane zai mutu a rana kaza ga watan kaza a daidai awa kaza da minti kaza. Sai a rubuta a wani littafi wanda ake rubuta abin da zai faru a rayuwansa na shekara-shekara, wanda ake rubutawa a kowane daren Lailatul Qadr. Mun gane wannan? To wani ita ake kira kitaba sanawiyya, rubutawa ta shekara-shekara. Sannan akwai kitabar da ta gabaci wannan, rubutawar da ta gabaci wannan, wanda shine rubuta ajalinsa tun yana cikin cikin mahaifiyarsa. A lokacin da za a aiko masa mala'ika, idan ya zo sai a umarce shi cewa ya rubuta arzikinsa da ajalinsa da aikinsa, ɗan wuta ne ko ɗan aljanna, sai ya rubuta wannan. An gane? Kaga shi wannan rubutu ne da za a yi shi tun mutum yana cikin cikin mahaifiyarsa lokacin da aka busa masa rai. Sannan akwai shi ma wani rubutun da ya gabaci wannan shi ma, wanda Allah ya yi shi a Lauhul Mahfuz kafin a halicci sammai da ƙasai da shekaru 50,000. To wa'annan littattafan ba sa canzawa, ba a ƙarawa kuma ba a ragewa. Kitaban ne mu'ajjala, rubutu ne wanda aka ƙayyade masa ajali, la yazidu wala yanqus, baya ƙaruwa kuma baya raguwa. Kenan a cikin ayar akwai zaburarwa ga matsorata. Ana zaburar da matsorata ne, ana sa musu ƙaimi, ana kuma kwaɗaitar da su game da fita yaƙi da kuma sabati, dagiya a wajen yaƙi. Kamar ana nuna musu cewa tunkarar abokanan gaba baya gaggauto da mutuwa, guje musu kuma baya ƙarawa mutum tsawon rai. Shi rai wani abu ne, ajali na rai wani abu ne da baya ƙaruwa baya raguwa, ba a ƙarawa mutum kuma ba a rage masa. Shi yasa Khalid ibn al-Walid yake cewa laqad hadartu kaza wa kaza zahfan, na halarci yaƙin kaza da kaza, ya ambaci wasu yaƙoƙa da ya ambata inda aka yi artabu da arna. Ya ce wa ma fi jasadi shibrun illa wa fihi darbatu saifin aw ta'natu abin rumhin aw ramiyatun bi sahmin.
Ya ce a jikina ba inda za ka yi haka ɗani ɗaya da hannun da yatsanka biyu, ka yi ɗani ɗaya haka da yatsanka biyu a jikina ka samu gurin da babu saran takobi ko sukar mashi ko harbin kibiya a jikina. Ya ce wa ha ana amutu ala firashi hatfu anfi, gashi zan mutu akan shimfiɗa ta, mutuwar da ba wani ne ya yi sanadinta ba, Allah ne zai kashe shi akan shimfiɗarsa. Ya ce zai mutu kama ya mutu ba'ir, kamar inda raƙumi yake mutuwa a garki. Sai ce fala namat a'yunul jubana, Allah ya hana idanuwan matsorata bacci. Mai tsoron mutuwa Allah ya hana shi, Allah ya hana wa idansa bacci. Dan me yake so ya nuna? Inda tunkarar yaƙi da shiga rintsi da haɗarurruka domin ɗaukaka kalmar Allah shi yake janyo mutuwa, da ya riga kowa mutuwa. Amma ya fi kowa fuskantar irin waɗannan, shiga irin waɗannan haɗarurrukan, amma kuma gashi zai mutu akan shimfiɗarsa. Wannan ya nuna kowane rai da ajalinsa da Allah ya ƙayyade masa. Ibn Abi Hatim ya fitar da wani hadisi da isnadinsa, ko wani asar ne da isnadinsa, wato zuwa ga wani da bai ambaci sunansa ba. Ya ce qala rajulun minal muslimin, malamai masu bincike suka gano sunansa Hujur bin Adi. Hujur bin Adi lokacin da suka tinkari wato abin nan kafirai, sai suka haye jiragen ruwa suka tsallake kogin Dijila. Sai zama ga su can suna hango su ta gaba, su kuma suna wannan gabar, su kuma suna kan dawaki. An biyo makiya, ga su a hannu sun tsallake, ga su kuma muna ganin su. To shine yake ce musu ma yamna'ukum an tu'abbiru ila ha'ula'il adu. Yace me zai hana ku ku tsallaka ku isa zuwa ga wa'annan makiyan? Yace ma yamna'ukum an tu'abbiru ila ha'ula'il adu hadhihi an-nutfa, me zai hana ku ku tsallake wannan digon ruwan? Wato kogin Dijila ne yake cewa nutfa. Nutfa shine digon ruwa. Kalin da ya kaskanta ruwan kogin, ma'ana ya mai da shi kamar ba wani abu ba ne da za mu kasa shigarsa. Digon ruwa ne fa. Me zai hana mu kutsa wannan digon ruwan, ga makiya can mu kamo su? Yace wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Ku sani baya yiwa ga wata rai ta mutu sai da izinin Allah. Kada tsoron mutuwa ya hana ku shiga wa'annan ruwan. Kawai bismillah ya fada kogi, su ma suka yi bismillah suka bi shi. Aiko da arna suka gani sai suka gudu. Da arna suka ga sun shigo ruwan kawai shikenan sai suka da suna musu abin nan, suna yi musu izgili, ga mu kuna ganin mu amma bayan da za ku yi da mu. Da suka ga sun fada kogi ai sai suka are ta kare suka bi su. To kaga wannan yana nuna cewa tsoro baya hana mutuwa, kuma tunkarar abokanan gaba ba shi yake janyo mutuwa ba. Sannan a cikin wannan akwai tasliya, lallashi ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da aka ce musu manzon Allah an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun shiga cikin halin damuwa, sun shiga cikin halin bakin ciki. To sai ake lallashin zuciyansu, ana cewa mutuwa fa abu ne tabbatacce, ko da ba a kashe shi ba yanzu manzon Allah nan gaba zai mutu, domin mutuwa kitaban ne mu'ajjala, wato wani rubutaccen abu ne da Allah ya kayyade masa lokaci. To akwai lallashin zakatan sahabban manzon Allah ana. Sannan ana nuna cewa baya yiwuwa ajalin da Allah ya yanke wa rai a ƙara mata ko a rage mata wani abu daga ciki. Iya ajalin nan da aka ɗiban mata yana cika, to shikenan za a zarewa mutum ransa, ko akwai sababi ko babu sababi. Wani zai iya maka hujja da hadisin manzon Allah da ya ce man arada an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atharihi falyasir rahimahu. Hadisi na Bukhari da Muslim. Duk wanda yake so a shimfiɗa masa a cikin arzikinsa, a yalwata masa, sannan a jinkirta masa a ajalinsa, a jinkirta masa ajalinsa, to falyasir rahimahu, ya zama mai sadar da zumuncinsa, ya sadar da zumuncinsa. Wannan hadisin malamai sai maganganu a kansa, me ake nufi da shi? Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi da shi shine za a dawwamar masa da ambatonsa, shine tsawon ran da za a masa. Ya mutu amma kamar yana raye, za a dawwamar masa da ambatonsa saboda Allah zai ba shi damar yayi abubuwa na alkhairi da za a riƙa tuna shi har bayan mutuwarsa. Shi kuma ambaton mutum bayan mutuwarsa wata rayuwa ce ta musamman, kamar yadda Ash-Shauqi yake cewa, Ahmad Shauqi yana rasa'i. Ahmad Shauqi wani mawaƙi ne, mutumin Misra, ana suna masa laƙabi da Amiru Shu'ara, wanda ya rasu a shekara ta 1932. Ya yi waƙe na rasa'i ga Mustapha Kamil Za'im na Alhizbul Watani. Hizbul Watani wata ƙungiya ce a Misra da shi ya ƙirƙire ta, ya kuma ƙirƙiri gidan jarida wanda yake kira Jaridatul Liwa. To shi wannan Mustapha Kamil ɗan gwagwarmaya ne, ɗan siyasa ne, ɗan gwagwarmaya, wanda ya yi gwagwarmaya wajen ƙwato 'yancin mutanen Misra. Ya yi gwagwarmaya matuƙa. To sai ya rasu da shekaru wanda suke ba masu yawa ba. Ya rasu a shekara ta 1908, yana da shekara 33. To sai ya zama wannan rayuwar da ya 33 ta yi tasiri na wanda ya rayu kusan shekara 70, 60 ko sama da haka, saboda irin gwagwarmayar da ya yi. To shine Ahmad Shauƙi ya yi masa waƙe na rasa'i, yana cewa: "Daqqatu qalbil mar'i qa'ilatun lahu, innal hayata daqa'iqun wa thawani, farfa li nafsika ba'da mautika dhikraha, fadhikru lil insani umrun thani." Yake cewa bugawar zuciyar mutum ce masa yake yi, ka sani ita rayuwar nan daqa'iqun wa thawani, mintoci ne da kuma segwandin ne. Shine bugun zuciyarka yake nunawa rayuwarka mintoci ne da segwand segwand. Yadda kaga segwand yana bugawa na agogo, to wannan kamar segwand segwand ne. Kowane segwand, kowace bugawa adadin rayuwarka ne yake raguwa. Yace: "Farfa li nafsika ba'da mautika dhikraha", kai ƙoƙari ka ɗaukaka wa rayuwarka ambatanta bayan mutuwarka, ma'ana ka yi abin da in ka mutu za a riƙa tunawa da kai. Yace: "Fa dhikru lil insani umrun thani", ambatan mutum bayan mutuwarsa da alkhairi ai wata rayuwa ce ta biyu. Ka mutu kuma sai a sama maka wata rayuwa ta biyu. Yanzu idan wani ji ana Ibn Taymiyya sai ya ɗauka yana raye, ko ya ji ana Imamu Malik sai ya ɗauka yana raye. To kaga wannan wata rayuwa ce ta musamman. To wannan dan gwagwarmayar kaga shekaru 33 yayi, amma rayuwarsa ta yi tasiri matuƙa ga mutanen Misra. An yi baƙin cikin mutuwarsa. Daga cikin kalmomin da yake faɗa irin na kishin ƙasa, yana cewa: "Al'amalu huwa dalilul hayat wa tariqu ila al-hurriya." Yana cewa guri, saƙa guri, wannan shine saƙa guri, shine dalilin rayuwa. Ma'ana akan rayu ne saboda wasu gururruka da ake so a cimmawa. Wa tariqu ila al-hurriya, sannan gurin sa guri a zuciya shine hanyar da za ta kai mutane zuwa ga yanci. Kar ka zama mai fidda rai. Yake cewa: "La ya'sa ma'al hayati wala ma'ana lil hayati ma'al ya'si." Yana cewa ba fidda rai tare da rayuwa, matuƙar kana raye to kar ka fidda ran cimma gurinka. Yace kuma rayuwa ba ta da wata ma'ana idan ka riga ka fidda rai. In ka fidda rai to shikenan, rayuwanka ba ta da wata ma'ana. Ma'ana kar ka zama mai fidda rai a cikin al'amurra. Yanzu muna ganin gashi nan musulunci ga irin halin da yake ciki, mun koma kuma to yaushe ne ma wani mace sai mahadi ya bayyana sannan musulunci zai martabansa za ta dawo kaza kaza. Ba a san irin wannan ya'asu din a zuciya. Shine wanda yake cewa: "Innal ummata allati ta'kulu mimma abana la ta'kulu mimma tazra'u wa talbisu mimma la tasna'u ummatun mahkuma, mahkumatu at-tab'i wal fana." Yake cewa: "Innal ummata allati la ta'kulu mimma tazra'u", dukkan al'ummar da ba ta cin abin da ta shuka da hannunta, abin da take ci ba ita ta noma shi ba, kawo mata shi ake yi daga wani waje. Wa talbisu mimma la tasna'u, kuma take sanya suturar da ba ita ta kera ta da hannunta ba. Yace: "Ummatun mahkumatu tabai", to al'umma ce wadda an riga an shafe komai nata, wato an riga an shafe al'amuranta, an cire ta daga cikin kundin tarihi, ta zama kuma baya. Mahkumatu tabai ce wal fana, an riga an buga stamp cewa wani al'ummar an kare da ita, an kare da ita, shikenan an maida ta gefe, an kare da ita. Matukar ba su suke nomawa kansu abin da suke ci ba, ba su suke ɗinkawa kansu ko samawa kansu abin da suke sawa na sutura ba. To da wannan ya zaburar da mutanen Misra suka zama masu kishin ƙasarsu. To haka ake so ma mu kasance masu kishin addinin mu a karan farko, kuma zama masu kishin ƙasarmu domin kawo ci gaba a ƙasarmu da zaman lafiya da arziki da wadata. To wannan bawan Allah kaga ya cancanci wannan waƙe da Da wannan mawaƙin ya yi masa, Ahmad Shauqi. Shi mutumin sunansa Mustapha Kamil. Ka je ka nemi siransa, zaka ji bayani da malamai suka yi akai. A taƙaice dai, wasu malamai suka ce abin da ake nufi da cewa za a ƙarawa mutum ajalinsa, ana nufin za a dawwamar masa da ambatansa. Magana ta biyu da malamai suka yi, suka ce za a samu rayuwar albarka a cikin 'yan shekaru kaɗan da zai yi, amma rayuwar ta yi albarka, kamar ya yi shekaru da yawa yana ibada, kamar ya yi shekaru da yawa yana ibada. Yana daga cikin gata da shari'a ta yi mana, sai aka sama mana daren Lailatul Qadri, saboda rayuwar ba ta da tsawo. Mutanen da sai mutum ya rayu shekara 1000, sama da 1000 yana raye. Kaga kuma in yana ibada a wannan shekarun zai tara lada da yawa. Amma kai bai wuce, baka wuce shekara 60, 70, kaɗan ne suke kai 100. To kaga da kai shekara 100 kana ibada, da wanda ya shekara 1000 yana ibada, kaga ba ɗaya ba. To sai aka sama mana daren Lailatul Qadr, khairun min alfi shahr. A kowace shekara kana da ladan ibadan shekara 83 da wasu watanni, kowace shekara in ka dace da daren Lailatul Qadr. To idan mutum ya zama mai yawan ibada, sai zama kaga rayuwarsa sai ta cika da albarka, sai zama kamar an tsawaita masa rayuwarsa. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da wannan zaburarwa ne hadisin yake yi. Hadisin yana zaburar da mutane ne akan sada zumunci, wanda sada zumunci sababi ne na tsawon rayuwa. Sada zumunci sababi ne. Nan ana bayyana maka sababin da yake sa rayuwa ta yi tsawo, akwai sada zumunci. Ma'ana Allah ya riga ya rubuta a wajensa cewa wannan mutumin zai sadar da zumuncinsa kuma za a tsawaita masa rayuwarsa. Kenan ba rayuwa biyu ba ne aka yi wa mutum, ajali biyu. Yana da ajali gajere, yana da dogon ajali. In ya sada zumunci a kai shi ga dogon ajalinsa, in bai sada zumunci ba a ajiye shi a gajeren ajalinsa. Ba haka ake nufi ba. Suka ce ajalin da Allah yanke masa din dai shine, amma Allah ya riga ya rubuta, ya hukunta cewa wannan mutumin zai sada zumunci, wanda wannan zai zama sababin da Allah ya tsawaita rayuwarsa ya kai ta lokaci kaza. Suka ce shine ma'anan hadisin, kuma shine ma'anan da malamai suka ƙarfafa. Kamar faɗin mai faɗa ne da zai ce man arada an yulada lahu falyatazawwaj, duk wanda yake so a haihuwa masa ɗa to yayi me? Yayi aure. Da aure sababi ne na me? Na samun ɗa. Duk wanda yake so ya samu arziki to ya je ya kasuwanci, ya je ya kaza, ya je ya kaza. To kamar haka ne, wanda yake so a tsawaita masa rayuwarsa to ya sada zumunci. To duk wanda ya kama wannan yake sada zumunci, sai zama ya shiga daga cikin wanda Allah ya rubuta cewa rayuwarsu za ta yi tsawo. Da haka babu cin karo da juna tsakanin wannan ayar cewa ajalin mutum iyakantacce ne, ba a ƙarawa ba a ragewa, kitaban mu'ajjala. An ƙayyade wa kowace rai ajalinta wanda yake iyakantacce, rubutacce, da ba za ta wuce shi ba, wanda ayoyi da yawa sun tabbatar da wannan. Idan ajalinsu ya zo, la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun, ba a jinkirta musu koda sa'a ɗaya, kuma ba a ƙara musu koda sa'a ɗaya. Wannan shine abin da yake tabbatacce. Allah ta'ala ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban mu'ajjala. Ba yiwa ga wata rai ta mutu sai da izinin Allah, kitaban mu'ajjala. Wannan mutuwar mutum wani ajali ne rubutacce da Allah subhanahu wataala ya rubuta shi, ya yanke shi. Wannan mutum baya tsallakewa kuma baya kasa kai wannan ajalin da Allah ya rubuta. Wa man yurid thawabad dunya nu'tihi minha. Da haka duk wanda ya kasance yana nufin sakamakon duniya, to za mu bashi daga wannan sakamakon. Man ɗin nan shartiyya ce, fi'ilu shart din shine yurid, jawabu shart din shine nu'tihi. A cikin kowanne fi'ilin guda biyu an samu hazifi, an share wani abun nan, wani harafi, fi'ilu shart din da kuma jawabu shart. Shi fi'ilu shart harafin da aka zare a tsakiyarsa yake, amma jawabu shart fi'ilin, wato fi'ili na jawabu shart, harafin da aka zare a ƙarshensa yake. Domin na farko da aka ce wa man yurid, asluha wa man yuridu, yuridu ne asalin fi'ilin, yuridu ne, an gane? To sai aka share wannan ya'un din liltika isakine ne, tunda dalun ɗin nan za a yi mata sukun, Dalun ɗin nan za a yi mata sukuni saboda sharadi, za a yi mata sukun. Sannan ga ya'un ɗin nan ita ma sakina ce, to sai aka share ta aka ce yurid. To na biyu da aka ce nu'tihi, shi ma fi'ilin nu'tihi ne, nu'tihi mu'tallul akhir ne, sai aka share ya'un din lil jazmi, saboda shi fi'ili al mu'tal Yujzamu bi hasfi harfin illa, ana masa jazm ne da share harfin illa. Da Allah ya ce wa man yurid thawabad duniya, duk wanda ya nufaci sakamakon duniya. Wannan kamar shagube ake yi ga waɗanda suka shagaltu da ganimomi suka bar jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ga waɗanda suka bar gurerayinsu wanda manzon Allah ya ɗaɗɗora su a saman dutse, ya ce kada su sauko ko mun yi nasara ko an yi nasara a kanmu, amma sai suka baro wannan gurin da manzon Allah ya ajiye su, suka yi gaggawa zuwa ga tara, wato zuwa ga tattara ganima, suna ganin kar a tattara ko a kwashe a bar su. To wannan sai ya haifar da samun karaya. Wannan sabkowa daga dutsen da suka yi shi ya zama natija, yana daga cikin dalilan da suka janyo aka ci musulmi da yaƙi a wannan yaƙin, saukowar da suka yi daga kan wannan dutsen. To sai zama kamar ana musu shagube ne ana. Don me yasa suka sauko? Saboda sun ga ana tattara ganima, ana abubuwa, mun yi nasara. Wanda yake tare da su wani shine Abdullahi bin Jubair, ya yi ƙoƙarin ya dakatar da su amma suka ƙi sauraron sa, suka sauka suka bar shi tare da wasu 'yan mutane kaɗan, wanda kafirai da suka zagayo suka kashe su, sannan suka wuce suka yi wa musulmi ƙofar rago. To kamar ana yi musu shagube ne ana. Duk wanda yake nufin sakamakon duniya, to Allah ya ce za mu bashi daga gare shi. Ay man yuridul jaza fi dunya min ad-dunya fa inna Allah ta'ala yu'tihi minha. Duk wanda ya kasance shi sakamakon duniya yake nema, shi kadai ya sa gaba, to Allah zai bashi daga gare shi. Nu'tihi ay nu'tihi minha, za mu bashi daga wannan sakamako na duniya. Ba wai za a bashi dukkanin duniyar ba ne, za a bashi wani abu daga sakamakonta. Domin shi mutum zai nufaci abubuwa da yawa na duniya, ya zama gurinsa ne, bukatarsa ne, amma ba zai samu ba, ba zai samu wannan abun ba sai iya abin da Allah ya yanka na rabo ya bashi. Duk yadda ka so abu, ka guraci abu, to ba lallai ka same shi ba. Allah ne zai baka abin da ya ga dama. Wani so yake mallaki benaye da dukiya mai yawa da mata da ababen hawa na alfarma da kaza, amma abin da Allah ya ga dama shi zai bashi. Shi yasa ya ce nu'tihi minha. Duk wanda ya kasance wannan shine gurin sa, Allah za mu bashi daga wannan. Domin duk wanda yake da gurin duniya ko tara abin duniya, to dole ko ya tashi yayi motsi, yayi yunkuri dan ya ga ya same shi. To idan ya tashi yayi yunkuri ya motsa, ya wato ya motsa, to gwargwadon kokarinsa kuma gwargwadon abin da zai ci karo da shi na sakamakon duniya. Shi yasa Allah ya ce nu'tihi minha, za mu bashi daga gare shi. Bayan ya tashi ya yunkura, ya kasuwanci, ya yi kaza, ya kaza, sai Allah ya bashi daga abin da yake nema. Da haka Allah sai ya kaddara mana sabubba domin samun abin da muke guri na duniya. Sai Allah ya kaddara mana sabubba domin cimma abin da muke so ko muke fata na duniya. Aihuwa kake so, ka yi aure. Dukiya kake so, ka je ka yi kasuwanci ko noma ko kwadago. Ilimi kake so, ka je makaranta. Komai sai Allah ya masa sababi. Zaka wanda yake son sakamakon duniya, to akwai sababin da Allah ya kayyade wanda zai je ya samu wani abu daga wannan abin da yake nema, amma ba lalle ya samu dukkanin abin da yake so ba. Da aka faɗin Allah ta'ala nu'tihi minha, wannan wadihun ne fi anna Allah la yu'tihi kullad dunya. Wannan a fili yake cewa Allah ba zai bashi dukkanin duniyar ba, sai dai a bashi wani abu daga gare ta. Wannan zai iwa ya zamo damirin za mu mayar da shi zuwa ga abin da yake ma arada. Idan mun mayar da damirin zuwa ga da ya ce nu'tihi minha, to idan za mu mayar da damiri na wato minha, maka mayar da damirin zuwa ga mimma arada, sai zama ma'anansa an Allah la yutihi kulla ma yurid. Kenan Allah ba zai bashi dukkan abin da yake nufi ba, sai dai ya bashi abin da shi Allah ya so, abin da Allah ya so shi zai bashi. Idan kuma muka mai da damirin zuwa ga duniya, man yurid thawabad dunya nu'tihi minha, muka dawo da damirin zuwa ga duniya ba zuwa ga irada ba, sai ya zamo kenan Allah zai bashi daga wannan duniya ala sabilil umum. Allah zai bashi duk abin da Allah zai iya bashi duk abin da ya nufata din, amma abin da ya nufata din ko ma menene, wani abu ne daga duniya, ba dukkan duniyar ba ne. Ina ba ta fahimta. Ko ma me ya nufata, mulki ne yake so, sai Allah ya bashi. Ya zama gurinsa kawai ya samu mulki, sai Allah ya bashi. Gurinsa ya yi kuɗi, sai Allah ya bashi.
Burin sai ya kaza, ya mallaki kaza, sai Allah ya bashi abin da ya mallaka, ma arada din sai Allah ya bashi, amma dai minha ne, an gane, wani abu ne daga duniya. Abin da zai bashi ɗin nan shi ma wani abu ne daga duniya. To akan kowane takdiri guda biyu muka dora wannan, muka mayar da wannan damirin, ayar dai za mu je mu kayyade ta da ayar da ta zo a cikin Suratul Isra, faɗin Allah ta'ala: man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Allah ce duk wanda ya kasance yar gaggawa yake so, ita yake nufi, ma'ana ana nufin duniya, ita ce al'ajila. Ana kalla bal tuhibbuna al'ajila, al'ajila ana nufin duniya. To ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid, to za mu gaggauto masa a cikinta, ita duniyar, ma nasha'u, abin da muka ga dama, liman nuridu, ga wanda muka yi nufi. Isra aya ta 18. Kaga Allah bai ce ajjalna lahu ma yuridu ba, bai ce za mu gaggauta masa, za mu gaggauto masa da abin da ya nufata ba, sai ce ma nasha'u, za mu gaggauto masa da abin da muka so. To kaga wannan waƙi yana ƙarfafa wannan. Da yawa daga cikin mutane sukan buƙaci duniya, su so ta, su gurace ta, su tashi su yi sa'ayi domin ta da hannayensu da ƙafafuwansu da harsunansu da idanuwansu, amma ba abin da za su samu sai abin da Allah subhanahu wataala ya nufata za su samu. Yasa Bahaushe yake cewa zafin nema baya kawo samu. To sai Allah ya ƙayyade wannan umumin da faɗin sa ajjalna lahu fiha ma nasha'u la ma yasha'u huwa. Za mu gaggauto masa a cikin duniyar abin da mu muka so, ba abin da shi ya so ba. Ma nasha'u liman nurid. Kaga a nan sai aka ƙayyade al-mu'ajjalu wal mu'ajjalu lahu. Shi abin da za a gaggauto din sai Allah ya ƙayyade shi da abin da ya nufata. Wanda za a gaggautowa din shi ma sai Allah ya ƙayyade shi ga wanda Allah ya nufata. Yace ma nasha'u liman nuridu, za mu gaggauto masa a cikinta abin da muka ga dama za mu bashi, ba abin da ya so ba ko ba abin da ya nufata ba. Kuma za mu bayar liman nuridu, ga wanda mu muka nufata. Wanda sai ya tashi ya gwagwarmayar wahalar kuma Allah ya hana shi. To kaga wannan itlaqin a nan an kayyade shi da wa'annan abubuwa. To shi ne a nan Allah ya ce wa man yurid thawabad dunya nu'tihi minha, duk wanda yake nufin sakamakon duniya to za mu bashi daga gare ta, ma'ana wani abu daga wannan sakamako na duniya, ko za mu bashi abin da yake nufi wanda wani abu ne daga cikin sakamako na duniya. A nan abin da za mu fahimta na fa'idodi, bayar da labari game da abu ko kuma bayar da labari game da abkuwar wani abu baya nuni zuwa ga halaccin wannan abu. An gane? Domin faɗin Allah ta'ala wa man yurid thawabad dunya nu'tihi minha, wannan baya nuni zuwa ga halaccin mutum duk aikin da zai yi nufaci duniya da shi. Baya nufin halaccin wannan. Duk aikin da za ka yi, ka yi shi dan duniya, dan neman duniya. A labari Allah yake bayarwa game da wani al'amari mai abkuwa ko kuma game da wani al'amari da ya abku. Amma idan kana son ka gano menene halaccin neman abu, wato yin abu domin duniya, ko haramcin haka, to a cikin wasu nassoshi za ka je ka nemi wannan, ba a nan ba. Nan labari ake bayarwa, ba halacci ko haramci ake nunawa ba. Idan kana son ka gane me halaccin in yi abu dan duniya ko in yi shi domin lahira, ya halatta in yi abubuwa domin duniya ko bai halatta ba, to za ka je ka nema ne daga wasu dalilai na daban da shari'a ta zo da su. Alal misali, labarin da Allah ya bayar game da waɗanda suka yi galaba akan al'amarin mutanen, qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhizanna alaihim masjida. Ana maganan Ashabul Kahfi da aka gano su bayan shekara 309, suka yi addu'a Allah ya kashe su, Allah ya kashe su. Allah ya ce to waɗanda suka yi rinjayi akan al'amarinsu sai suka ce lallai lallai tabbas za mu riƙi masallaci akan kabarinsu. Nan labari Allah yake bayarwa. Kaga ba za ka riƙe shi a matsayin hujjar halaccin gina masallaci akan kabari, domin yan bid'a suna kafa hujja da shi cewa gashi ai qala allazina ghalabu ala amrihim lanattakhizanna alaihim masjida, ai wannan hujja ne da yake nuna halaccin gina masallaci akan kabari. A'a, ba haka ba ne. Idan kana son ka gano menene halaccin gina masallaci akan kabari ko haramcinsa, ka je ka nemo shi daga wani dalili na daban, wanda kuma dalilai da suka zo daga shari'ar mu ya nuna haramun ne gina masallaci akan kaburbura. Ina fata an fahimta.
Da kuma faɗin manzon Allah da ya ce wa Adi bin Hatim, yake cewa Adi bin Hatim: fa in tala bika hayatun la tarayanna adh-dha'inata kad tartahilu min al-hirati hatta tatufa al-ka'ba la takhafu ahadan illa Allah. Dogon hadisi ne, Bukhari ya fitar da shi da lamba ta 3595. Yake ce masa idan har rayuwa ta yi maka tsawo, to sai ka ga mace a cikin haudajinta, ita ce azza'ina, mace akan raƙumi a cikin wannan haudaji da ake mata. Qad tartahilu min al-hira, za ta tashi daga garin Hira. Garin Hira wani yanki ne na Larabawa, amma yana ƙarƙashin masarautar Farisa. Su Larabawa ne amma ƙarƙashin mulkin Farisa suke a lokacin da manzon Allah yake bada labari. Wacce za ta taso tun daga Hira hatta ta tufa bil Ka'aba, sai ta zo ta yi dawafin Ka'aba, la takhafu ahadan illa Allah, ba ta jin tsoron kowa sai Allah. Wannan sai wasu suka yi hujja da shi akan halaccin mace ta yi balaguro ita kadai, ta tafi aikin haji ita kadai ba tare da muharrami ba. To kaga hadisin labari yake badawa, labari yake badawa, ba wai yana nuna halaccin haka ko haramcin haka ba. Idan muna son mu gano halaccin haka ko haramcin haka, ina za mu je? Za mu je mu nema ne daga dalili, wani dalili da shari'a ta zo da shi. Idan muka koma muka binciki dalilai, sai mu samu manzo Allah yana cewa baya halatta ga mace ta yi bulaguro na yini da kwana, an gane, sai tare da muharrami. Wannan shine hukunci, amma wannan labari ne. Idan ka ce za ka riƙi wannan a matsayin hujja da yake nuna halaccin mace ta yi bulaguro ko ta tafi aikin haji ba tare da muharrami ba, to ya za ka yi da faɗin Allah ta'ala, faɗin manzon Allah, la tattabi'unna sanana man kana qablakum, lallai sai kun bibiyi hanyoyin waɗanda suka wuce kafin ku. Sahabbai suka ce al-yahudu wan nasara, ce to faman? Yahudu da nasara ce to suwa in ba su ba? Sai ka ce ya halatta abi hanyoyin nan, hujja ne, ya halatta abi hanyoyin yahudu da nasara. Za ka faɗi haka? Ba za ka faɗa. Labari manzo Allah yake bayarwa, labari yake bayarwa. Da haka baya halatta mu koyi da nasara, shari'ar mu ta hana mu koyi da su. Duk abin da yake yana daga cikin khasa'is nasu, to an hana mu koyi da su. Da haka wa'annan baya nuna wa'annan dalili idan yazo yana bayar da labari, to baya nuni zuwa ga halaccin abu ko haramcinsa. Ina fata an fahimta. Sai dai ka je ka nemo dalilin haramcin ko haramcin daga wani halacci ko haramci daga wani dalili na daban. Sannan anan akwai raddi ga jabariya, aljabariya waɗanda suke cewa ɗan adam baya da irada, shi duk abin da yake yin sa yana yin sa ne biduni irada, abin da yake yana yin sa ne ba tare da irada ba. Nan Allah ya ƙaryata su, yace man kana yuridu ko menene, wa man yurid sawabad dunya nu'tihi minha, duk wanda yake nufin sakamakon duniya to za mu bashi daga wannan sakamako. Sai aka yi musu raddi, ashe ɗan adam yana da irada kuma za a kama shi bisa ga wannan iradan tashi. Sannan anan ana nuna cewa duk wanda ya fifita sakamakon duniya akan sakamakon lahira, to ba da rabo a lahira, ba da me, ba da rabo a lahira. In dai har ya fifita sakamakon duniya akan na lahira, ya zama duniyar ce ya sa gaba, ba ruwan shi da lahira, to zai rasa lahiran gaba ɗaya. Duniyar ma zai samu ɗan abin da Allah ya ga dama ya bashi, kuma ya asarar lahiransa. Allah ya kare mu. Ba wai hadisin yana nufin kar a nemi duniya ba, ko kuma haramun ne mutum ya nemi sakamakon duniya, domin dalilai na shari'a sun yi nuni zuwa ga cewa mutum ya nufaci wato alkhairi na duniya, ko ya buƙaci alkhairin duniya, ko ya nufaci alkhairin duniya, wani abu ne da shari'a ta yadda da shi kuma ta zo da shi, kuma maksad ne, manufa ce shar'antacciya wadda take mai kyau. Ita kanta shari'ar ta zo ne domin maslahar duniya da kuma neman lahira. Shari'a ita kanta ta zo domin inganta mana duniyarmu, sannan mu yi amfani da ita domin tattali saboda lahirarmu. Shi yasa Allah ya ce fa'atahum Allahu thawabad dunya wa husna thawabal akhirah. Sai Allah ya ba su sakamakon duniya da kuma kyakkyawan sakamako na lahira. Kaga sai Allah ce sai Allah ya ba su sakamako na duniya. Allah kuma ya ce hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayaini, shin akwai abin da kuke jira game da mu in ban da samun ɗayan kyawawa guda biyu?
Kyakkyawa ta farkon shine mu yi nasara akan kuma samu ganima, kamar da manzo Allah ya ce an sanya arziki na ƙarƙashin inuwar mashi na, haka mu yi nasara akan kuma mu samu ganima, wannan hasana ce. Sannan kuma abu na biyu, ko ku kashe mu mu yi shahada, shi ma wannan hasana ce. Wannan shi ne abin da kuke jira game da mu ya ku kafirai, ko mu yi nasara mu samu sakamakon duniya, ko ku yi nasara akan mu ku kashe mu mu samu mai sakamakon lahira. Wannan shine duk abin da ya faru da mu, mu kyakkyawa ne, ko wannan ko wannan. To wannan sai ya nuna cewa ba wai ayar tana faɗa ba ne kar ka nemi duniya, a tana faɗa ne kada ka shagaltu da duniyar, ka fifita ta akan lahira. Na ɗaya kenan. Ko kuma kada ya zamo lahira ce kawai a gabanka amma baka damu da duniya ba. To wannan shine abin zargi a nan, sai mutum ya rasa lahirarsa. Daga cikin mutane akwai wanda yake cewa ya Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, kaga a lahira ba ya da rabo. Wasunsu kuma ce Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya kuma ka ba mu kyakkyawa a lahira. An gane ko? To wannan Allah ya ce suna da rabonsu na daga abin da suka aikata. Sannan wannan ya nuna cewa idan mutum ya yi aikin alkhairi, aikin alkhairi, aikin da ake neman lada da shi domin duniya ko domin neman yabo ko wani rabo daga cikin sakamakon duniya, to iya abin da zai samu shine wannan sakamakon duniyan da ya samu. In ma bai samu ba to ya asaran aikinsa. Mutumin da zai yi sallah don a yabe shi, ko zai yi karatu don a yabe shi, ko don a biya shi, ko don a yabe shi, ko ya yi sadaka don a yabe shi, ko don ya samu matsayi, ko don ya samu wani abu na shahara ko wani abu don wannan ya yi, to sai ya zamo in ya samu abin da ya yi domin sa to iya rabansa kenan. In ya je lahira za a ce azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun riga kun canye rabonku na lahira tun a duniya. Allah ya kare mu. Kun cinye rabonku na lahira tun a duniya, a nan ba ku da rabo, ba ku da, kun riga kun cinye rabonku a duniya, rabonku na lahira tun a duniya. To wannan shi ke nuna maka muhimmancin ikhlasi, ka yi abu dan Allah, domin neman yardan Allah, domin neman lahira. Shi yasa ya ce wa man yurid thawabal akhirati nu'tihi minha, wanda kuma ya kasance yana nufin sakamakon lahira ne, to za mu bashi daga wannan lahira. To kaga shi ma wannan yabo ne, yabo ne akan waɗanda suka tabbata akan digadigansu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su karaya ba. Yabo ne akan waɗanda suka tsaya akan dutsen nan ba su sauko ba, su Abdullahi bin Jubair da wanda suka yi saura tare da shi har aka kashe su, da kuma waɗanda suke neman lahira da ayyukansu na alkhairi. To a nan ana yaba musu, ana jinjina musu. Allah ya ce wanda ya zamo sakamakon lahira yake nufi, Allah ya ce nu'tihi minha, to za mu bashi daga gare ta. Ma'ana ba za mu bashi dukkanin lahiran ba, za mu bashi daga lahiran ne. Me yasa? Saboda ita lahira darajat ce, mataki mataki ce, mutane za su bambanta a cikinta. A cikin a lahira, a aljanna, mutane darajar kowa daban. Yadda ka gama a duniya to haka a lahira daga darajar kowa daban, gwargwadon aikin kowanne, gwargwadon matsayinsa a aljanna. Ba zai yiwu a ba wa mutum ɗaya dukkanin darajojin mutane gaba ɗaya ba, sai da a ba shi tashi darajar. An gane? Shi yasa aka ce nu'tihi minha, za mu ba shi daga gare ta, daga ita wannan lahira, za mu ba shi iya darajarsa gwargwadon aikinsa. Shi yasa Allah ya ce nu'tihi minha. Sai dai sakamakon lahira ya bambanta da sakamakon duniya. Kamar da Allah ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Yace ku kuna zaɓar rayuwar duniya ne, sai dai lahira ita ce mafi alkhairi kuma ita ce mafi wanzuwa. Wannan ya nuna cewa kyautar lahira ba kaman kyautar duniya ba ne. Ta lahira ta fi ta duniyan linkin ba linkin. Shi yasa ya ce wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Duk wanda ya kasance ya nufaci lahira alhali shi yana mumini, wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha, yayi aiki wanda ake yi domin neman lahira, wa huwa mu'minun, alhali shi yana mumini, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. To wa'incan ya kasance aikin su mashkuran, abin a gode masa ne. Allah zai godiya akan aikin ya ba su sakamako. Suratul Isra aya ta 19. A nan sai Allah ya ce wasa najzi wasa me wasa najzi wasa najzi shakirin, da sannu za mu sakan kawa masu godiya.
وسنجد
Wannan sai nuni akan cewa ashe duk wanda ya nufaci lahira da aikinsa yana daga cikin ashakirina, kuma Allah da sannu zai sakan kawo masu godiya da falalarsa wadda take faffada. Wanda ya kyakkyawan aiki guda ɗaya, Allah zai bashi 10, wani a linka masa so 700, wani linkin ba linkin. Falalan Allah tana da yawa. Kalli abin da manzon Allah ya faɗa a hadisi: mutumin da zai yi arwala a gidansa, ya kyautata arwala, to wannan arwallan da ya yi za a kankare masa zunubansa, sayyi'at ɗinsa, tare da ɗigon ƙarshe na ruwan da zai ɗiga daga jikinsa na wannan arwallan. Idan ya ƙare ya yi kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, zuwa ƙarshe, za a buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas, a ce ya shiga daga ƙofar da yake so, ya shiga wadda yake so. Idan ya fita daga gidansa bayan ya yi arwallah, zai je masallaci, ya zama ba abin da ya fitar da shi daga gidansa sai sallah, to duk wani tako da zai yi, Allah zai ɗaukaka darajansa da shi, ya kuma kankare masa zunubinsa da wannan tako da zai. In ya ɗora kafar dama haka, in ya ɗora kafar hagu haka, har sai ya isa masallaci. A wannan sakamako ne mai girma. Kowane tako da yi, fa'ida biyu zai samu: a ɗaukaka darajansa, a kankare masa mai zunubinsa. A wannan lada ne mai yawa. Tare da ɗan aiki kaɗan da ya aikata, za a bashi wannan lada mai yawa. In ya shiga masallaci ya yi sallah, to mala'iku ba za su gushe ba suna yi masa addu'a matuƙar yana zaune a nan masallaci inda ya sallah. Suna cewa: Allahumma salli alaihi, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Ya Allah, ka abin nan, ya Allah, ka yi daɗin tsira a gare shi, ka gafarta masa, ka ji kansa. Addu'ar mala'iku Allah ya hore su na musamman, za su riƙa wa wanda yake cikin masallaci addu'a bayan ya yi sallah. To kai kana ganin cewa Allah subhanahu wataala ya bayar da wannan sakamako mai tsoka ga dukkan wanda ya ne ya yi aikinsa domin lahira, to me zai tsayar da kai? Me zai sa kai ƙasa a gwiwa matuƙar kana daga cikin masu kuɗayin lahira? Allah ya bayar da wannan sakamako mai tsoka ga masu godiya. Wa sayajzillahu shakirin, da sannu Allah zai sakan kawo masu godiya, zai sakan ka musu akan wannan godiya tasu da linkin balinkin aikin da suka aikata a lahira. A duniya ma kuma Allah zai sakan ka musu, ya ba su abubuwa na bukatu na duniya, domin kada kafirai su yi tsammanin cewa su muminai an haramta musu rabonsu na duniya. An ba wa mumini, ana ba wa muminai sakamakon duniya, a ba wa kafirai sakamakon duniya. Wasu daga cikin muminai a yi su masu mulki, masu arziki, masu matsayi, masu kaza, kuma ga su da imani, a haɗa musu duniya da lahira, don kar wani ya tsammanin in ka musulunta shikenan ka rabu da lahira gaba ɗaya. Su ma kafiran kuma haka, sai a ba wasu kuma a talauta wasu. Me yasa Allah ya haka? Dan kada mutum ya tsammanin cewa kafirci shi yake janyo arziki. Allah yake cewa ba dan kada mutane su kasance al'umma ɗaya ba a cikin kafirci, to da duk wanda ya kafirce wa Allah, sai Allah subhanahu wataala ya masa gidan zinari da azurfa, benaye na zinari da azurfa. To duk wanda ya gani zai kafirta, zai fahimci cewa kafircin shi yake janyo arziki. A yi masa ƙofa na zinari da azurfa, gadon da zai kwanta na zinari ko azurfa. Ai duk wanda ya gani sai ce ta ai shikenan, sai ya shiga kafirci. Shi yasa aka yi wasu masu kuɗi, wasu masu arziki, wasu talakawa. To su ma muminan haka. Da aka nu'ti wa sayajzillahu shakirin, sakamakon da Allah zai wa masu godiya akwai na duniya, sannan kuma akwai na lahira. Sannan nan ana nuna cewa zaɓen lahira akan duniya, duk wanda ya aikata haka to Allah zai gode masa, ya bashi sakamako. Sannan ana nuna cewa tabbatar da sakamako na Ubangiji ga masu aiki yana zagaya ne akan al'amura guda biyu. Yana zagaya ne akan adalci da falala. Sakamakon Allah ga masu aiki yana zagayawa tsakanin adalci da falala. Wasu Allah ya sakanka musu da adalcinsa, wasu kuma Allah ya sakanka musu da falalarsa. Ina fatan fahimta. Saɓanin sakamako na ɗan adam, idan kai masa aiki zai biya ka, to sakamakonsa yana zagaya ne akan abubuwa guda uku: ko adalci, ko falala, ko zalunci. Zai saka maka da daidai da abin da ka yi, kaga wannan adalci kenan. Ko ya sakanka maka tare da ƙari akan abin da ka yi, wannan falala kenan. Ko ya zalunce ka, ya ƙi baka gwargwadon aikinka, ya baka ƙasa da gwargwadon aikinka, kaga wannan zalunci ne. Shi kuma Allah baya zalunci. Duk abin da Allah ya, ko dai adalci ne ko dai falala, Allah baya zalunci. Ba wai dan ya zaluncin ya gagare shi ba, a sai dan kamalar adalcinsa, shi yasa baya zalunci. Sannan a cikin wannan akwai zaburarwa game da godiya Domin bayar da labarin da Allah ya cewa zai sakan kawo masu godiya, to wannan zaburarwa ne ga mutane su zama masu godiya ga Allah da zukatansu da harsunansu da gaɓoɓinsu. Kaga dai a taƙaice ayar tana nuna zaburarwa ga masu imani su fita su yaƙi kafirai, kar su zama matsorata. Ana tsoratar da su game da yin tsoro, domin tsoro baya hana mutuwa. Sannan ana kiransu zuwa ga gujewa wato mata'ud duniya, rungumar jin daɗin duniya, mutum ya manta lahira. Abinda ake so mutum ya mayar da hankali akan lahiransa. Sannan ayar ta ƙunshi alkawari na sakamako mai tsoka ga masu godiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu daga cikinsu. A taƙaice Allah ta'ala yake wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Ba yiwuwa ga wata rai, baya kasancewa ga wata rai ta mutu sai da izinin Allah. Kitaban mu'ajjala, wani littafi ne wanda aka kayyade masa lokaci. Wa man yurid thawabad dunya, duk wanda ya nufaci sakamakon duniya, nu'tihi minha, za mu bashi daga gare ta. Wa man yurid thawabal akhirah, duk kuma wanda ya nufaci sakamakon lahira, nu'tihi minha, shi ma za mu bashi daga gare ta. Wasa najzi shakirin, kuma da sannu za mu sakan kawo masu godiya. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.